ناصر الحق بالحق.
Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وإن سالها.
To idan mutum yau yayi sulhi,
فاستحق ما بيد مدعيه.
Sai aka tashi abin da yake hannun mai da'awa, mai ƙara.
رجع في مقر به.
To sai ya koma cikin abin da yake kirari a da shi, lan ya bai fawati ba. Mutum ne sai ya ga riga a hannunka, sai ce rigan nan tawa ce. To kai ɗayan biyu, ko ka ce i ko ka ce a'a. To sai ka ce eh, taka ce. Sai ka ce amma zo misali ina son ta rigar. Sai kai sili, sai ka kawo takalmi ka bashi. Da ka bashi takalmin, sai wani mutum ya zo ce nan ba ce da Allah jama'a na yi takalmi na iri kaza. Suka ce ai yanzu na aka ba wani. Ya ce ai ba nasa ba ne, takalmi na ne. Sai ya karɓa takalmin. To kai sai ka koma ka ce a baka rigar ka in dai tana nan. Shi ne raja'a fi muqarin bihi.
لم يفوت.
In dai bai fawati, in dai riga ba ta fawati ba, to sai ka ce a baka kayanka.
وإلا.
In ko ta fawati riga aka ce har ya sai da ita.
ففي إولي.
To sai a ce ai ki kimatihi, shine malaki ai wali a nan. Sai a biya ka kimar rigarka. Ka ji ko? Amma ba da ya fa ya ce ya shi ne ya yadda cewa taka ce. Kal inkari.
كإنكار على الأرجح.
Kamar yanda ma da kace riga ta ce, shi a ba taka bace. Kace ta wace, ya ce to tunda kace taka ce, zo misali. Ai bai amsa ba. Sai aka yi silin, sai ya baka takalmin. Sai bayan an takalmin wani ya tashi takalmin, to shi ma kima za a biya ko da rigar tana nan. Ba kamar wancan ba ne da aka ce ai ka wancan mun ce in rigar tana nan rigar ka za a baka, in ba ta nan kuma kima za a baka ko? To wannan ko rigar tana nan kima za a baka, tunda ai bai amsa maka ba dama. Na ce tunda bai amsa ba.
لا إلى الخصومة.
A ba zai koma ya ce husuma ya ce a ba, tunda wannan bai da ba zai ce a shi zai rigar sa yake so ba, bai da wannan damar. Shine koma husuma kenan, ba zai wannan husuma ba tunda yanzu tunda inkari ne, ya ce daman bai yadda ba.
وما بيد المدعى عليه.
To yau kuma kana ji ko? Da ka ga riga a hannunsa, ka ce riga ta ce, ya ce iko, ya ce a, sai aka sili, sai ka takale baka. Sai wani zo ce ai rigar nan da wannan danganta shi wannan da ke tasa ce, ƙarya yake, tawa ce, ga hujja. Sai ya karɓa rigar.
ففي الإنكار.
To idan kana ji ko, dama da ya ce rigarsa ce, kace ice a ba taka bace, ai an faɗa in kare ko? Sai kace, sai ce to shi gidan misali kai takalmi baka, kuma kace an tashi riga, to ya za a yi?
يرجع بما دفع.
To sai ya koma shi yanzu, sai ya ce to ni yanzu tunda yanzu shi tunda an tashi riga, sai ya ce ban takalmi na, ai takalmi baka ko? Sai ya ce ba shi takalminsa.
وإلا.
In takalmin yana nan kenan bai fawati ba, in ko ya fawati, To sai a kimar takalmin za a biya shi, in fa inda aka yi inda fa dama in kare yayi.
فبقيمته.
To zaka ji ɗayan.
وفي الإقرار.
Idan ku dama da kashe riga ta ce, ya ce eh taka ce, amma mai sulhi, sai ku sulhi, bayan ya baka takalmin sai aka ƙwace rigar a hannunsa, kuma wani zo ta wani je ta ice ta sace.
لا يرجع.
A ba zai koma ba wajenka, ba zai kuma ya ce ka bashi wani abu ba, ko takalmin yana nan ko baya nan, ba abin da zaka bashi. Aka ce a to kuma shari'a yau ya za ta yadda da zalunci? Aka ce ai shi ne yadda aka zalunce shi, ai ya ce dama rigar taka ce, to ya zai da kuma ya wani? Ai wancan ai abin da za muka ce za a biya, ai yayin kari ya ce ba taka wace, wannan ko ya ce eh rigar ka ce. To tunda ya yadda kuma aka karɓe hannunsa, ai shi aka zalunta. Saboda kai ba ruwanka, sai ka ce Allah ya maka da alheri, idan ruwanka.
كعلمه صحة ملك بائع.
Kamar sanin ingancin wanda ya sai maka da abu, kasan wannan da ya sai maka abu lalle abin nan nasa ne, sai ya siya, sai wani zai karɓe a hannunka, ba za ka koma wajen ka ce biya ka ba, shi kai aka zalunta.
لا إن قال داره.
Bai ba dan to ai an ce in an ce mutum ya san in bai san inganci ba kenan ko? Idan ya san inganci ba za a koma ba ko? To aka ce amma wai dan zaka sai mutum ne zo aka cinikin me kake kace gidan wane nake saya, ai ka faɗa ko kace gidan wane. To idan aka zo aka tashi gidan, bai hana ka koma kace biya min kuɗi na ba, wai saboda ka ce gidansa ɗin nan, ai da yawa mutum yake sai da gidan ba nasa ba, cewa gidansa ɗin nan baka nuna wai kai da ai yanzu mun ce idan ka ce abu na wane ne, idan aka zo aka tashi an ce ba za ka koma ka ce biya ka ba ko? To dan ka ce gidansa ne, wannan ba hujja ba ce. Sai ka koma in an tashi wani zai ce ga certificate ɗina, sai ka koma ka ce biya kuɗin ka.
وفي أرل بأرل.
To yau kuma urilla ce aka sayar da urilla, kai ne ka kawo raƙumi ka ba mutum, shi kuma ya kawo bawa ya baka. Kana ji ko? Kai ka ba shi raƙumi, shi baka bawa. To aka yi.
بما خرج من يده.
To ko nawa aka tashi da abin da ya fita daga hannunsa zai ce a biya shi. Idan ni da na baka raƙumi, kai ka bani bawa, sai aka tashi raƙumin nan, sai in ce ba da bawa na. In kai ne aka tashi naka, sai ka ce baka in baka naka. Duk wanda aka tashi abin da zai ce a bashi kayansa.
In dai abin yana nan.
Aw qimati.
In kuma ya halaka, sai ka ce a baka kima kayanka, sai dai
Illa nikaha.
A ban da aure. Mutum ne ya auri mace, da ya aure ta tana bin sadaki, sai ya kawo bawa ya bata. Sai bayan ya bata bawan, sai wani zo ce ai wannan bawan ba nasa ba ne, na wani ya karɓa, ya karɓe. Ɗazu mun ai yanzu abin da muka gama cewa idan mutum ya baka abu aka karɓe, ai naka zaka ce kai, sai ka ce ka baka naka ko? To yanzu ba ta ce ita kuma ta riƙe kanta ba, ta riƙe farjinta, yanzu sai ta ce kuma yanzu ta fasa auren, sai a ce a kimar kuɗin bawa za a biya ta. Aure dole yana nan, ba za a fasa auren ba.
Wa khul'an.
Ko kuma mace ce yau ta ba mijinta hul'i, ta ce ice na ga kina son rabuwa, ita ce ice eh, to kawo bawan nan hul'i, ta kawo da baka. Sai wani ya zo ya ce ai bawan nan da ta ba ba nata ba ne, aka tashi bawan daga hannunka. To ba ka ce yanzu kuma kai yanzu ka dawo da izinin aurenka, ita ka riƙe kayanka ba, wai ka ce yanzu kuma aure yana nan? A'a, sai dai a koma a biya ka kuɗin bawa, ba aure ya riga tafi.
Wa sulha amdin.
Ko kuma mutum ne ya kashe maka dan uwa da gangan. Ka san idan ka kashe dan uwa da gangan ba shi da kima, sai abin da aka yi ittifaki a kansa. Inda ana haɗa ne shi yake da diya, amma na amdu sai abin da kuka ittifaki a kansa. To sai kuka ittifaki a kansa za a ba da raƙumi ko za a ba da bawa. Da ka bashi bawan, kana ji ko, sai wani zai tashi bawan nan da a hannunka, ya ce ai ba nasa ba ne. To yanzu kai da kake bin jini, ba ka ce dan an yi sirri kace to ni yanzu kuma na fasa ma sirrin, kisasi na zan yi ba, ba ka da wannan dama, sai dai ka ce a biya ka kuɗin bawa, ba ka ko ba asalin ba.
Wa muqada'an bihi an abdin.
Ko mutum ne yake da bawansa, sai ce kai bawa, yau fa ina son kuɗi, na ganka da wani ɗan raƙumi, ba ni raƙumin nan in je in sai da shi in buƙata ta, ka sami yanci. Sai ya baka raƙumin, shikenan ba ya sami yanci kenan ba, ya tafi. Sai wani zo tashi raƙumin a hannunsa. To ba ka ce za ka koma da bautar bawan ba, shi ma ta riga ta tafi kenan, yanzu sai dai biya kuɗin bawanka, kawai kuɗin raƙumin da karɓa.
Aw mukatabin.
Ko kuma yau buƙatar ka ne, ka ɗaura maka taba, ina biyan kuɗin ka taba, sai ka ce kai ni fa yau wata buƙata ta taso min, in ba ni bawan nan na ko ba ni raƙumin nan ka a rago kuɗin da nake bi na ka taba. Shi ma sai ya baka bawan, sai aka zo aka tashi bawan. To ba da maka koma ka ce zaka ci gaba da karɓi kuɗin ka taba, an riga ta tafi kenan ka taba, sai dai ka koma biya kuɗin bawan.
Aw umra.
Ko mutum ne ya dara maka wani abu, ka san abin da ake darawa? Mutum ne yana da gona, ya ce na dara maka gindin bishiyoyi a cikin gonar nan, ka rinka tsinka ƴaƴan ta ce kana amfani da su. To sai ga kullum kana zuwa gewaya, ya ce kai idan talaka guba, kullum sai min gewaye, bari dai kai bari in baka abu, bari in baka abin da yake da suna a maimakon wannan shigar da kake gona ta, ya kawo wani abu ya baka. Bayan ya baka, sai aka zo aka tashi. To ba za a koma da uran nan ba, yanzu sai da a koma kima wani abin da aka tashi. Nace ba za a koma kanta ba.
Na'am.
Ta riga ta yi fawadi.
Wa in unfiza wasiyatu mustahaqqin bi riqin lam yalman.
To yau kuma mutum ne ya zo gari, da ya zo gari sai ce shi ɗa ne, duk yake kowa ya shahara shi akan ɗa ne, ya yi arziki, zai ba shi da lafiya, sai ya wasiya, ya ce a ba wani kaza, a yi kaza, a je a yi min aikin hajji. Shi kenan sai ya mutu, aka ba wani kaza, aka je aka yi masa hajji. Sai ga wani mutum da takarda daga kurmi ya zo ce bawa na ne ya gudo nan Kano, bai su ba kaza bai su. Aka ce ai ko ya mutu, har an yi kaza. Ya ce ai bawa na ne, ga takarda ta alƙali. To yanzu duk abin da aka yi wanda bai fawati ba, sai in ciniki ne an abin sai ta da cinikin. Amma hajji da aka je aka yi, in dai abu ya riga ya fawati ba, yanzu hajji da aka je aka yi ba za a ce a dawo.
Lam yalman wasiyun.
Wasiyin da zai tada wasiya, in dai ya fawati ba zai dawo da wannan abu.
Wa hajjun.
Hajji ma da aka je aka yi ba za a ce a dawo da kuɗin hajji ba. Duk an riga, in dai bil huriyati, in dai an san shi dama cewa ɗa ne, ba ana zaton cewa bawa ba ne, a to shikenan, duk abin da ya riga ya fawati.
Wa hadha sayyidu ma bi'a.
To duk abin da aka sayar bai fawati ba, sai ce to ina gidansa? Aka ce gashi nan. Sai ce to a ban gidan, amma bisa mani.
Bisa bagacin.
Ina Sai ya biya kuɗin ya karɓi gidan, tunda gida yana nan.
Walam yafut bi sabani.
Shi in dai bai fawati ba, sai ce ya biya kuɗin ya karɓi gidan.
Kama shuhudin bi mautihi.
In qudira bayyinatuhu.
Qudira bayyinatuhu.
Kamar mutum ne aka shaida ya mutu, kana ji ko? Sai shaidun suka ba da hanzarin su. Mutum ne aka zo aka ce ya mutu, aka ce to aka raba gado, matarsa ta je ta yi aure, kawai da nan sai gashi a'a, aka ce to zai za a kenan? Aka ce to duk abin da aka siyar nasa bai fawati ba da gidansa, sai karɓi kansa ya biya kuɗin. Matarsa kuma yanzu da ta tafi gidan wani mijin, ta dawo gidan mijinta da nan, aka ce in ta ba ta haihu ba ko ta haihu 100, sai ta dawo, sai ta istibra, ta dawo gidan mijinta. Aka ce ah, to ai a can baya ai mun faɗo wani karatu irin wannan a babu mafkudi wanda aka rasa. Aka ce in an rasa mutum, in matarsa Aka ce aka yi mata gaiba, in aka zo aka ce an kashe aure, idan wani ya aure ta, har aka ce idan mutum mijin ya dawo, idan wancan mijin bai taɓe ta ba, sai ta koma gidan mijin. In ya taɓe ta kuma ta yi masa fawati. To me su da wannan? Aka ce ai akwai barki. Shi wancan ce aka yi an tabbata ta mutu, wannan ko cewa aka yi shi da aka tambaye shi aka ce kai me yasa kuka ce ya mutu? Yace a fagen fama muka gan shi a ƙasa warwar, shi zai muka ɗauka ya mutu, baya numfashi. Ai abin da ya faɗa kenan ko? To shi yasa ka ji abin da su hanzarin suka faɗa, to ai wannan mutuwar da shakka akan ta. To dan haka shi yasa tunda tana da kokonto, shi yasa yanzu ko da ta je gidan wani mijinta ya aure, ko ta haifi 'ya 100, in ya dawo sai a kashe auren, ta dawo gidan mijinta na yanzu. Wancan ko ai sai da aka ce an hakika da ya mutu. Shine farkin su da wannan.
Wa illa.
Idan shaidun da suka zo, wancan ba a tabbatar da yancinsa ba, wannan shaidun da aka ce ku a ina kuka sanya mana, suka ce a Facebook muka gani.
Fakal gasibi.
A wannan kamar mutum ne sai a wajen gasibi. Ka san wanda sai a wajen gasibi, in ka zo ka gani ka ce in abin yana ka ce a ba kayanka, in an sayar ka, in ka gana maka shigar ka karɓi kuɗin, in ka gana maka ce ka soki cinikin. To shi ba abin da za a yi a nan kenan. Dan yanzu ka ce ka gani a Facebook, ai wannan ka san ƙarya ce ba da hujja kwakwara ko ba lalle ba ne sai a ce mutakila na wani garin ne ma ka ɗauko aka nuna maka.
Amma fata.
To wani kuma wancan zancen kuma shi an ce shi mutumin da ya zo igari ice shi ɗa ne, ya sai wasiya, ya kaza ya kaza, an ce duk abin da bai fawati ba, shi wanda ya zo ya tashi ce a bawansa ne, ba an ce ya karɓi abin ya biya kuɗin ba? To in ya fawati ba?
Fasaban.
To ba dama, in dai har ya fawati ba zai ce sai ya dawo da ya kashe ciniki, sai dai ce a bashi kuɗin kawai. Ai da mun ce maka in abin yana nan ne zai ce a bashi kuɗin. To amma ya fawati shine ina misalin fawati?
Kama law dabbara.
Shi ne kama shi ne bawa ne nasa an sayo da wani, shi kuma wanda ya sai ba ya dabbara shi. To in ya zo ba zai ce a bashi bawan ba, sai dai ya ce a bashi kuɗin bawan.
Aw kabira sagiru.
Ko kuma yaron da ƙarami ne, yanzu kuma ya girma, shi ma ba zai ce a bashi kuɗin ba, zai ce a dawo masa da bawansa ba ya biya kuɗin, sai dai ya ce a bashi kuɗin bawan kawai.
Babun.
Babi kenan mala.
Ashufatu.
Abin da ke shub'a.
Azu
sharikin a ƙarar.
Mimman tajaddada milkuhu allazimu ihtiyaran aqaran.
Shine azur shariki a ƙarar sharikinka ya riƙi a gida ko gona, shine a ƙaru. To abin da ake nufi, wato kai ne kuke ku biyu kuke tarayya, gidan nan naku ne ku biyu, ko gonan nan taku ce ku biyu. To sai ba a raba ba, sai ka ce kai ka zo ka ce da wani zai sai rabin filin nan. To kuka ce kun gama 100,000, kai abokin ya saba ce to ina so ni zan ba da 100,000. To ba da maka ce baka yadda ba, dole shi biya ya haɗe gaba ɗaya, ko gida ne ko gona, tunda dai ba a raba ba. Abin da za a yi kenan shine shariki ya riƙe a ƙarar gida ko gona, amma ga shi za mu ƙara bayani.
Walau zimmiyan.
Kai ko kafirin da yake zaune a garinmu ne nan, ai aka yi yaya?
Ba almuslimu lizimmiyin.
Idan kuna zaune da kafiri da yake zaune a nan Kano, da kai da musulmi, sai kuka sai fili tare, sai kai musulmi sai ka sai wa da zimmi ko ka sai wa da musulmi ma, a tunda kai da musulmi ne ka sayar ko? To shi yanzu shi sharik, shi wancan zimmin kafir da yake ya ce yana riko da shi ba, shi ba dole sai ya biya kuɗin, ko ka sai in ka sai da rabin sai ce sai biya kuɗin ya karɓa ya haɗe.
Kazimmiyaini.
Da haka mu ilayya, amma shi wannan shar'i kenan. Kamar kafirai da suke zaune a nan wurin, kafiri ne da ɗan uwansa kafiri suke tarayya a fili, suka sayarwa da kafiri, me haɗa mu da su? Sai suka ce, amma suka zo wajen mu suka ce suna so mu yi hukunci irin namu, shi ma sai a ce ana riko da shi ba, shi sharaɗin sa kenan, sai sun ce suna. Amma in a ce akwai musulmi guda ɗaya a ciki, to wannan shi ba ta tabbata, ko ba sai an kawo hukunci wajen alƙali ba. Amma wannan sai sun zo wajen alƙali sun ce suna son hukunci irin namu, to shi ne sai a ce to ana riko da shi ba.
Aw muhabbisan.
Li bisa, ko kuma mutum ne, kana ji ko? Mutum ne yake da ku biyu kuke da gida ko kuke da fili, sai wannan rabin na sai ce ya hubusa shi, ana ji ko? To kai kuma sai ka zo ka sai da naka, to ya samu dan ya ba tunda ya hubusa nasa ya samu, in ka sai da naka ya ce tunda zai hubusa zai naka ma, ya ce ina so nake hada duk umma da shi hubusi, to in ka sai ya samu ce yana riko da shi ba. Amma ba hubusa zai ba, ba shi da magana, sai ya yi da zai hubusa tukuna, shine da ya bisa, to sai ya hada da naka ya zama ya riko da shi ba.
Kasulɗani.
Kamar sarki, mutum ne yau ku biyu kuke tare da kai da wani mutum, sai ya ridda bayan ka sai da wurin, ba shi ne da haƙin shi ba, sai kuma ya ridda. Da ya ridda aka jefe shi, ai yanzu kuma komai nasa ya koma baitul mali. To sarki sai in sarki ga dama ya samu shi muna riko da shi ba, in ya ga dama ce ba ma so, dan yanzu haƙƙin ya koma na baitul mali. In sarki ya ga da amfani sai ce baitul mali tana so, sai ta hada da nasan ta biya da kai da ka sai da naka.
La muhabbasin alai.
A ba mu mutum ne ya kawo wuri filinsa rabi, yace na baka hubusi, To dan ya ce zai sai da rawancan, ba ka ce kana riko da shi ba. Kai me naka? Kai dan kallo, kai da ka baka hubusi? Ai ba abin da ka mallaka.
Walau liyuhabbisa.
Ko cewa shi in ya siya din hubusa zai yi, ai ba wancan rabin da aka baka, ai shi ma ba naka ba ne. Ba zancen hubusi, ba zancen riko da shi ba a wurinka.
Wajarin.
Makoci ba riko da shi ba. In dai an riga dama an tsaga, an ce ga naka ga nasa, ana tsagawa, to ba riko da shi ba. Daman kuna haɗe ne, shine in ka sai da naka rabin sai ka ce kana riko da shi ba, ko ya siyar ka ce ka duk wanda ke ɗaya ya siyar sai ɗaya ce yana so da shi ba. Amma idan an tsaga ba riko da shi ba. Shine makoci kenan. Shi makocin ko ya yake ne?
Wa in malaka tadarruqan.
Kai shi makocin ko a gidan da kuke din, in zai shiga gidansa sai ya biyo ta nan yake shiga zai je wajensa. To in ka sai da naka rabin ba shi da riko da shi ba. Ai tunda ba dan ya shigo ta gidanka ya shiga gidansa, ai ba da wani mulki a gidanka, ba zai riko da shi ba.
Wa nazir waqafin.
Ko mai duba na wakafi, aka ce shi ba shari'a ce ta ce da shi ya rinka duban wakafi. To dan ka sai da rabin rabanka, shi mai duban wakafi ba shi da riko da shi ba.
Wa kira'in.
Ko kuma kira'i ne ma, kira'in fuska biyu. Idan mutum ku biyu ne kuke tarayya a fili, sai ka ba da naka rabi, sai ka ba da naka rabin kira'i, to abokin ka ba zai ce yana riko da shi ba, tunda ai ba sai ba kai ba. Ko kuma ku biyu na baku kira'i, ku biyu na baku haya wuri ku biyu, sai kai ɗaya naka rabin kace bari in ba da shi haya, to ɗayan ba ya ce yana riko da shi ba, ba shi da hali, shi ma ba nasa ba ne ai. Shine ma'anar kira'in ke ko ta wasu fuska guda biyu.
Wa fi nazir al-mirasi qawlani.
To a cikin mai duban gidan gado, alƙali ne ce shi ka rinka kula da gidan gadon nan a baitul mali, amma bai ce ka rinka riko da shi ba, bai ce kuma kakkai ba, kawai ya shiru. To yanzu idan aka sai da abu, za ka riƙa da shi ba ko ba ka riƙa da shi ba? Aka ce ashe kenan tunda sai aka yi, in bai ce da kai ko ba, inda ya ce da kai ka riƙa da shi ba, to in an sai za ka riƙa da shi ba. In ya ce kar ka riƙa, to ko ka ce kana so ba za a baka ba. Amma sai ya shiru bai magana ba, to shine a nan ne ake kaulanin.
Mimman tajaddada milkuhu.
To kaji fa, a ina ne ake riko da shi ba? Sai mun aka tajaddudin mulki, ma'ana muna tare da naka da kai ka sai da naka, kaga an samu wani mulki ya shigo kenan. Amma yanzu idan na zo ku biyu na sai muku da fili, fili ɗaya kuka saya ku biyu, to ba ka ce kana riƙon na da shi ba, ni ba na ce ina riƙon naka ba, ai tare muka mallaka, ba riko da shi ba a nan.
Allazimu.
Kuma sai ciniki lazimi. Idan na sayan maka da rabin fili na cinikin hiyari, to aboki na ba ya ce yana riko da shi ba, sai ran da nace na zartar da ciniki sannan zai ce yana riko da shi ba. Amma a lokacin hiyari ba shi da magana.
Itiyaran.
Kuma sai abun ya zama tajaddudin mulki na itiyari, banda na larura. Idan kuna tare da kai da mutum a wuri ɗaya, sai ka mutu, magadan ka suka gada, ba shi da riko da shi ba. Ai gado larura ce, ba itiyari ba ce.
Bi mu'awalatin.
Kuma walau lam takun maliyatan, sai da mu'awala, an ba da wani abu saboda wani abu, ko ba da kuɗi ba ne kuwa, ko walau ko ba maliya bace. Misali, mutum ne bawa, kuna tare da fili da kai da wani mutum, sai ka ba wa rabin fili, ka ba mata ka rabin sadaki, an samu tajaddudi, an samu wani musanya kenan ko na sadaki. To ya abokin ya ce yana riko da shi ba. Ko ita ce ta baka rabin filin, ta ba mijinta, ta ba, suna tare da wani mutum, ta ba mijinta hul'i, ka samu ka ce kana riko da shi ba, ai an samu tajaddudi. Amma idan ba mu'amala, kamar yanzu kuna tare da wani mutum, sai wani ce na filin na ba sadaka, to baka da riko da shi ba. Ai ba abin da zai karɓa, ba don wani abu ba, kawai don Allah na don Allah, don Allah yake nema. To kai abokin tarayya baka da riko da shi ba nan. Nan ce ba za ka riƙe da shi ba, tunda sadaka ya bayar ko kyauta ya bayar ba.
Walau musa bi bai'ihi lil masakin.
Kai ko abin sayarwa ne malam, aka sayar da dan a ba miskinai malam, mutum ne, kana ji ko, sai a riƙa da shi ba. Mutum ne yana da zai rasu, sai ya ce a ba wa miskinan nan ko almajiran a ba su miliyan 1. Sai aka ga ba za a iya sa miliyan 1 ba, sai an sai da rabin filin da yake gado da yake da shi tare da wani. To in aka sayar, abokin shirka ya samu ce da riko da shi ba.
Alala sai.
A bisa kaula san wal mutari.
Wal mutari.
Da kuma ƙari abin zabi wajen malam ya ce shi ma sai a riƙa da shi ba.
La musa lahu bi bai'i juz'in.
A ba wanda aka yi wasiya sai da juzu'i ba. Mutum ne zai mutu, suna tare da wani a fili, sai ce idan ya mutu a sayarwa da wani silisin wurin, dama yana so ya ƙari a gidansa. To in ya mutu ya ce a sai masa da dan wani yanki a cikin filin nan dan ya ƙara. To magada ba sa ce suna riko da shi ba. Aka ce saboda domin dalili da sun ce suna riko da shi ba, to ai wasiyar ta ɓaci kuma. Ai ita wasiyar a sayar din shine wasiyar. To in sun ce suna riko da shi, ina wasiyar kenan? Wasiyar ba ta samu hali ba. Shi za nan ba wasiya, ba riko da shi ba.
Walau munaqalan bi.
Kai ta wasiya ba ana riko da shi ba, ko da munakala ne. Abin da ke munakala, kamar yanzu misali kuna tare da kai da mutum a fili, sai ka zo wani ce yana son filin na, kace to ni ba zan siya maka ba, in kana so ba ni gidanka na wuri kaza. Kace to ɗauki na baka. Ai kaga kai ba kuɗi ka karɓa ba, gida ka karɓa, ka karɓi gida ko ka karɓi wata filin a maimakon filin ka, shine munakala. To ko haka ne sai ce yana riko da shi ba.
In qasama.
To sharadi fa, duk abin da ake cewa riƙa da shi ba sai abin da zai rabu, kamar fili ko gida. Amma yanzu kamar babur ne namu, idan muka sayar da shi ba riko da shi ba a wannan zancen.
وفيها الإطلاق.
Ai ba cikin Mudawwana. Ko wanda ba zai raba don kamar babur din ma kace ka sai da rabon ka, sai a ce ana riko da shi ba, da shi za a yaki.
وأمل به.
Mallam shi da wannan ma zancen za a aiki ba da wancan din ba.
بمثل الثمن.
To da me ake riko shi aka da misalin kuɗin da aka siyar, kai ma da shi zaka riƙa.
ولو دينا.
Ko bashi ne, mutum ne yazo yana bin ka bashi, ka rasa bai zaka bashi, sai ka ce ga rabin filin da muke tarayya da wane, sai ka ce to karɓi filin a wannan rabin filin a bashi a maimakon bashin da kake bi na, ice ya yarda. To shi ma yanzu mai riko da shi ba sai ya riƙa da shi kuma shi ma bashi a kansa.
أو قيمته برهنه.
Ko kuma daban-daban.
أو قيمته.
Ko kuma idan ba musulmi ne, sai a ce to kima za a biya na abu. Kamar yanzu in kamar riga ce, in ka ce kana riko da shi, abinda aka bayar, to sai a ba da kimar abin a riƙa da shi ba.
برهنه.
Ni shi da ya sai maka ba kuɗi bayar ba, ba musulmi bayar ba, muƙawami ne. To in yana riko da shi ba, kima za a yi biya ya karɓi wurin. Amma fa birani, idan da ya sayan maka bashin can da muka faɗa yanzu, ba an ce shi ma bashi ne a kansa ba, amma sanda ka sayan masa bashi, ka ce da shi sai ya kawo jingina tukuna sannan za ka yadda. To shi ma idan yana son shi ma yanzu ya zama bashi a kansa, sai ya kawo jinginar, domin wanda ya siya aka siya masa filin nan ai sai da jingina. To kai ma sai da jingina, sannan shi ba za ta tabbata. Aji ɗaya.
ولا منه.
Ko kuma a'a, da ya sai rabin filin bai kawo kuɗin ba, yace ba za ka tabo sai ka kala mini. To sai da ka kala mini, shi ban yace yana riko da shi sai ya kala mini.
وأجرة دلال.
Idan da aka sai filin sai da aka biya kuɗin dillali sannan ciniki ya tabbata, shi ne riko da shi sai ya biya kuɗin dillali.
وعقد شراء.
Ko kuma da shi wanda ya siya sai da biya kuɗin rasit. To kai ma da zaka so kana riko da shi ba sai ka biya kuɗin rasit din sannan ciniki yayi.
وفي المكسي تردد.
In ku kuɗin zalunci da kun tare kuna ciniki, sai wasu 'yan sanda za su yi sai kai me yake a nan kaza kaza, kai kuɗin sama wani buƙata, suka kwata suka tafi. To idan wannan shi ba yanzu sai an kai ma sai ka bayar, kada 'yan sanda su je.
أو قيمة الشقص.
Na to shi da wai shi na za a bada wannan ko ba za a ba, ana kaula ne ami.
Nan ne.
Fi ka wuri.
Shikenan.
To alhamdulillah. Na. Na.
Amma su za ka ba.
Eh, a'a, ai ka baka ji abin da ita abin da ke cewa munakala a babun wannan, a wannan babun na ciniki. Ina da fili, mu biyu da ni da kai, zan sayan maka, za ka siya, amma sai na ce ni sai da ka kawo min wani filin ko ka kawo min wani gida a maimakon nawa. Aka ce ne munakala. To ita kakara ai ya danganta da a me in an ce kakara, to ai ta iya yiwuwa ba lalle a fili ba, kai wani abu ne. Amma a fili da fili ne, shi ya zama cinikin, ya zama kakara kenan. In fili da fili ne ko fili da gida, a su ne kawai ake. Amma dan yanzu na baka fili kace mota baka ba a maimakon wannan rabin filin, to ai kaga ba munakala sunansa ba. Ka ba da gida ko ka ba da fili irinsa, shi da ake cewa munakala. Yawwa.
Wannan kuma kamar makota ne. Sai aka siya wa da wani mugun mutum wuri a gida a makotan. Makota za su iya cewa suna da riko da shi.
A shi aka ce makoci bai da riko da shi ba. In dai makoci bai da riko da shi ba, za shi ba makoci za shi ba ga makoci.
Zai kokore shi.
Eh, to ba sai su kai karar wajen alƙali ba, amma ai riko da shi ne ba za ba za a iya cewa ta da cinikin ko su kai shi wajen hukuma, ko in suna ganin akwai cutarwa a zaman sa a wurin. Amma da a ce riko da shi a dai babu shi. Yawwa, amma za a iya kaiwa saboda rashin musu aminta ba da shi, su ce mu gaskiya wannan tun da ya zo kuma hankalin bai kwanta ba. Da za a iya faɗa haka. In ka sa aka samu alƙalan kirki sai a tada cinikin a yi ko.
Shafi 158. 158. Ina ne? Wa za ta ibhamu azli azli wa daja laylan fa hal min bahimin yashtafi alami.
Na'am.
Wa kam tamasalta arrahu shu'urahum wa qultu billahi hal liraqz fi zulami.
Na'am.
Jalla alazul bihim wajidan fa qultu lahum tahkum anta zu izin wa zi shamami.
Na'am.
قال صبر قلت صبري ما يراجعني. قال تمل قلت من يقوى لسدهم.
توشيهم بما لا تلك الشهور إذا لفوا طيا تفرقنا بنشرهم.
Na'am.
شابت أدراف أقوالي فإن أهم أهم إلى كل والد في صفاتهم. أغاير الناس في حب الرقي فمذ أراه أفضل آمالي بقربهم. والله ما دالت الزلقى بهم يا آذلي وكفى بالله في القسم. حشين ألين أهذن إفرا ابن آدانيل فهو في أجدي وشرقك شد هبلمي. يا آزلي أنت محبوب لدي فلا توارب الأقل مني واستفي الحكم.
Na'am.
جمع الكلام إذا لم تكن حكمة.
Na'am.
Ko zai an yi go an yi baiti nawa kenan?
Eh, balle su hawa.
Ina ne wazada?
Wazada ibham azli.
Haka na ibhamun nan na Zargina ya dadu.
Azli. Azli.
Ya dada wannan da zargin mai zargina ya dada zargi, ya dada mun zargi, ya dada azili mai zargina da ibhamu azli ya dada ruwan zargina.
Wadaja.
Kuma ya duhunta shi zargin wata jalili.
Wata jale.
Dudu dare na yi duhu.
Fa hal min bahimin.
To yanzu akwai wani bahimi mai, to bahimin ɗin nan.
Na'am.
To akwai yanzu bahimin na dare ne ko na zargi ne?
Yashtafi alami.
Zai waƙar da raɗi abin da ke cewa ibhami.
Na'am.
Ka zo da kalma, mutum ya zo ya rasa da me ake nufi da ita.
Na'am.
Shi ne ibhami kenan. Ai mun faɗa a can baya.
Na'am.
Wani mawaki, wani madinki ya zo ta da wani mai ido ɗaya.
Na'am.
Yace kai min ɗinkin riga. Yace to zan ɗinka maka riga, amma ɗinka maka rigar ba za ka rasa gaba ba, ka san gaba ba ka san bayanta ba. Yace to ni kuma kai mun sai na ga maka baiti, ba za ka san zagin ka ne ko yaban ka ne ba.
Na'am.
Aka ɗinka riga, aka zo aka duba riga, mai ido ɗaya duba ya duba mai duba mai ido ɗaya ɗinka riga ya duba ya duba ya kasa gaba ya rasa baya. Sai ce ja'ali min zaidin qaba'u laita ainihi sawa'u. Zai daga shi ya zo min da riga, amma ɗayan idan ya koma ɗayan. To dama yan ce ido ɗaya ne da shi, to wanne? Ai kaga ba sani ba san kowanne. To shi yanzu bahimin ɗin nan na zargi ne ko na abu ne na dare ne?
Na'am.
Shi ne a ce ba san wanne yake ne ba. Shi ne ake ce ibhami kenan, ka kawo kalma a rasa da wa kake.
Yashtafi alami.
Da yake waƙa da raɗina.
Wa kan tamassaltu.
Da yawa na yi misali.
Iz arahu shu'urahum.
Yayin da suka yi tarihin sanin su.
Wa qultu billahi.
Na ce dan Allah.
Hal raqasa.
Ka bar rawa fi zulami.
Zulami.
Shi abin da ke tamsili karin magana.
Na'am.
To ya rawa a duhu, ai kamar ka ce kamar abu mara amfani kenan ko?
Na'am.
To ai kamar wannan karin magana ce. To shine ake tamsili kenan, ka faɗi baitin ka ko wani zancen ka kawo wani karin magana shi shine kai tamsili.
Na'am.
Zalal azul bihim.
Mai zargi ya darje bihim da su.
Wajidan.
Dan bakin ciki.
Fa qultu lahum.
Sai na faɗa.
Tahakkuman.
Dan gatse.
Anta zu izin.
Gatse ba. Kaji a ce mutum ne kuma yanda ya darje a cikin abu ya faɗi, ka ce a'a babban mutum. Ka ga malam dogo, ka ga gajeren mutum dan gwada, ka ce babban mutum, ai gatse kai masa. To shi ne anta zu izin.
Wa zu shamami.
Ko mutumin a ce wanda ya darje fa, kuma ka ce zu izin, ai tahakumi ne. Kamar da Allah ce izuk innaka antal azizul Hakim. Ai kaga wannan Allah ga tsaye musu ko kada ka shiga wuta kuma a ce ranka ya daɗe.
Qala.
Kala ya ce.
Istabir.
Kai haƙuri.
Qultu.
Nace.
Sabri.
Haƙuri na Ba zai taba dawo wajena ba.
Ma yaji. Qala.
Sai ya ce ka jure.
Ihtamil. Qultu.
Na ce to man ya kwali saddihimi.
Man ya
Wa yake damar tsare su? Abin shi kuma yake cewa muraja'a. Shi kuma abin da yake cewa wato muraja'a shine hikayatu tahawurul muraja'a. Hikayar muraja'a, ka ce ya ce, ka ce ya ce, ita ce muraja'a. To ai ya ce ƙara.
Istabir.
Ko kaga ƙara qultu, ai shine ka ce ya ce, ka ce ya ce. To ita ce muraja'a kenan.
Taushihumu.
To shi kuma taushihi, abin da ya taushihi shi kuma ka faɗi abu wanda duk inda mutum yana da kyakkyawan zauki to ya san me zaka faɗa a ƙarshe. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana. To inda ko bai ƙara sai ka ce alal alamina. To inda kana zauki zaka san abin da to shine yake cewa shine domin ka san da me shine taushihi kenan. Ka san ka gano daga faɗa abin da aka faɗa ka san me za ka ƙare da shi. To shine shi maka shi ya ce Taushihin su.
Taushihumu. Bimala tilka shu'uri.
Yana kashiya da cika wancan ka sani.
Iza lafuhu.
Yayin da suka tara shi ɗayyar suka daɗe shi.
Ɗayyan. Ta'arrafna.
To ka samu za ka san sai a ce bina shirihi.
Bina shirihi.
Da ɗaya tashi za ka yi tunda a ce ɗayyar, to ka san bina shirihi kenan.
Shabata darafin.
Shi kuma yake tashabul arabi, shi kuma ka baiti ne yadda ka kare Ka tashi. Huzaimatin hayru bani hazimi wa hazimin hayru bani Darimi wa darimin hayru bani kaza, idan abin da kare ka tashi da shi. To shine abin da shine irin wannan da shine ake tashi ya bula da rabi kenan. Shi ta bata da rabil mai Gefen zata na ya kama da juna.
Aqwali. Fa in ahim.
Idan na mota Sai ne mota ne.
Ahim. Ila
kullu wadi, zuwa dukkan wadi fi sifati. To kaga ahim ahim ka kaje kuma ka tashi da shi.
Ugairun nasa.
Shi kuma abin da ke tagayyiri mugayara, shi kuma idan mutum ya yabi abu, kai ka zo ka soke shi, ko in ya soke shi ka yabe shi. Ai mai mukama ya irin wannan ko yana cewa tabban lahu min hadi'in mumazi asfara zuwa jihad kal munafiq. Ai da can je yaban sai kuma yanzu ya zo zage shi. To shi ne ake shi, ai kaga an samu tagayyuri, to shi ne ake ja mugayara kenan.
Ugairun nasa.
Ni ce ni ina mugayara da mutane.
Fi hubin raqibi.
A cikin sannan nan wannan mai raƙibin da ake ce mai tsaro wanda yake ake tsoron sa, to ni kuma ina son sa.
Fa muzarahu.
To tun da na gan shi, Sai shi ba da guri na Saboda kusanci da su.
Absudu amali. bi qurbihi.
Kaga tun da ake abin da ake tsaro kuma nace ina son sa, ni na canja wa mutane.
Wallahi.
Na nan da Allah.
Ma dala tazyilul liqa'i bihim.
Wutsiyantawan gamuwa bai tsawaita ba bihim da su.
Ya azili.
Ya kai mai zargi na.
Wa kafa billahi.
Kuma na rantse da Allah wannan da sai nake yi. Shi kuma yake tazyiri, mutum ya faɗi magana ya rantse ya tabbatar da magana. Qul jaa al haqu wa zahaqa al batil, sai kace innal batila kana zahuqa. To innal batila tabbas haka ne abin shine, to ka da karfa magana ka, to shine tazyili kenan.
Wa kafa billahi fil qasam.
Shi ya isa ka ai rantse da Allah kuma ai abin da ya faɗa kamar kace wallahi abin da ya faɗa gaskiya ne, ai ka karfa magana ka kenan ko? To ita ce tazyili.
Hashin.
Ka kausasa.
Alin.
Tulinu, ka launa, ka tausasa.
Uhuzun.
Ka taskace.
Ifra.
Ka faranta.
Imna.
Ka hana.
Aadi.
Ka bayar.
Anil.
Ka adi, ka bayar, anil, ka samar.
Fawafi.
Ka cika. Ajid, ka samar.
Washi.
Ka daidaita.
Raqi.
Ka tausasa.
Shadda.
Ka daure.
Habba.
Ka so.
Lami.
Ka yi zargi. To shi da shi tafwifi kenan. Shi abin da tafwifi, ka zo da lafuza ko masu ɗan tsawo ko masu matsakaita ko masu gajarta. To wannan shi ne ake cewa tafwifi kenan. To wanda zuwa da wannan lafazin su ne tafwifi. To shi ne zo da su wannan, kaga hashin, alina, wannan su ne matsakaita a cikin tafwifi. Akwai wanda ba su kai tsawon wannan ba.
Ya azili.
Ya kai mai zargi nan.
Anta mahbubun ladayya.
Kai abin so ne dan gare ni.
Fala tawaraba al-aqlu minni.
Hankali bai rufu ba gare ni.
Wastafid hukumi.
Ka fa'idan da hukunci. Shi kuma abin da ke shafa waraba, wato mutum ne sai ya faɗi abu, idan ka kama shi sai ya samu mafita da abin da ya faɗa. Wani mutum ne ya zo, kamar yadda muka faɗa a can baya, mawaƙi ne ya zo gidan sarki. To shi sarki yana da wata mata Halisa, duk duniya ba abin da ke so sai ita. Ya zo ya waƙa, ya waƙa, ba bashi ba. Sai ya koma sai ya ce, kai laƙalla a shiri ala babikum kama la adurrun ala Halisa. Waƙa ta zama aikin banza a ƙofar gidanku kamar da adan da Halisa ya zama aikin banza a wuyan da. Yace kaga na ta ce ko kamo shi ku dakar. Yace a me muka yi? Bai kace. Yace laqalla a shiri alhanza ce waƙa ta haske a ƙofar gidan kama la adurrun, kamar da haske lule ya haske a wuyan Halisa. Yace oh, sai mata suka ce a sai suka yi baitin abin da fuki da ainahu fa absara. Baiti da aka ce idanunsa guda biyu, ainihinsa guda biyu, sai kuma gashi ya gani. Shi ne wasu ke nan lalle kuwa. Eh. Na'am. Na'am.
Amma kuma in tana shayarwa ba ta yin
Na'am. Sai ta yi jinin. Sai ta yi jinin.
Raƙuma ke.
To ka ji sunan da malam wai.
Yawwa, alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wata'ala. Yan uwa na kusa da na nesa masu kallo da sauraro daga nan zawiyar Shekul Kalansawi, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara jaddada rahama a gare shi. Yau muna 7 ga watan Jumada Sani 1446, daidai da 8 ga watan 12 miladiya 2024, a zama na 164, saukar muktasar karo na biyu. Nan to uku ka rubuta uku ce? To 163, sauka ta biyu a karatun Mukhtasarul Khalil Wanda Malam Tijjani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara dalla-dalla kamar yadda aka ji. Musamman yau matsaloli guda biyu, abin da ya shafi matsaloli na sulhi, inda sulhi in an yi shi yake tabbata a zartar, da kuma inda in an yi shi ainihin wadan bai cika wata ka'ida ba to bai yi ba. Sannan ainihin abu na biyu da muka ji, mas'ala ta ashufa'a, ita ma inda take inganta da kuma inda ba ta inganta. Domin ji shehi ya yi bayani filla filla, dalla dalla. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, ya ƙala ainihin wato haske a cikin wannan ainihin wato lamari. Sannan ɓangare na biyu a karatunmu na yau, ainihin shi ma zama na 163 na karatun balaga a littafin Uqudul Juman na Imamu Suyuti. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Shi ma mun ji yadda Malam Tijjani ya ja bakin, Shehu Ibrahim Shehu Maula ya fassara. Musamman mun ji abubuwa akalla guda 10 waɗanda su ne suke ƙawata zance ko suke ƙara masa armashi da ainihin wato a cikin harkar lugar Larabci. Mun ji abubuwa akalla guda 10. Mun ji al-ibham, mun ji al-amsal wato at-tamthil, mun ji at-tahakkum, mun ji al-muraja'a, mun ji at-tawshih, mun ji tashabuh al-atraf, mun ji al-mughayara, mun ji at-tazyil, mun ji at-tafwif, sannan at-tawaruk. Waɗannan kowaɗanne ainihin idan mutum ya gane su a cikin balaga, to suna ƙara wa abin da yake karantawa ko abin da yake sauraro ainihin wato garɗi da daɗi da zaƙin sauraro. In shi ne ke karantawa zai ji daɗi. In wani ya tsinci kansa a wani yanayi ma, to zai iya ainihin saninsa da wannan ilimin zai iya kubucewa daga wani abu da yake nema ya faɗa na haɗari, kamar yadda muka ja a ƙarshen nan. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka shi da alkhairi. Cewa Mai Hula, Allah ya ƙara masa ainihin wato kusanci da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wannan zawiya Allah ya ƙara mata magada da yawa na kusa da na nesa, dan albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Khalifa, Allah ya ƙara masa lafiya. Mu kuma da muke ji muna sauraro, Allah ya ƙara mana ganewa da riƙewa da kuma yin aiki da abubuwan da ake sauraro. Yan uwa, a biyo mu a wani zama na gaba insha Allah domin ci gaba da waɗannan karatuka masu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fatiha da Salatul Fatih. Amin.
Alhamdulillah.